Rikicin Husaina da Aminu J Town ya ƙara ɗaukan zafi, a inda mai gabatar da wannan shiri Ahmad Isa ya bayyana cewa Aminu J Town bai da tarbiyya, kuma ko shakka babu yana ɗaya daga cikin mutanen da yake zargi da amfani da irin wannan dama domin ganin sun cuci al'umma. Yayin da Ahmad Isa yake cewa dukkanin wanda ya bada taimako a hannun duk wani wanda ya sani ya koma ya karɓi taimakonsa domin ba su buƙaci taimako daga hannun kowa ba. A inda ita ma Husainan ta ƙara jaddada cewa ba taimakon kuɗi take buƙata a yanzu ba. Wannan dai al'amari ya jawo cece kuce da dama a kafan sadarwa sakamakon yadda aka dinga mayar da martani wa juna. A inda aka fara kawar da alƙiblar mutane zuwa ga rikici tsakanin Aminu J Town da Husaina, wanda ya kamata a ce an kai zuciya nesa domin ganin an daƙile wannan zalunci da ake ƙoƙarin a yi wa Husaina Ilyas. A cikin wannan tattaunawa da aka yi, shi wannan Ahmad Isa ɗin ya bayyana cewa ita Fauziya D. Suleiman tana da tarbiyya, kuma dukkanin alamun da abubuwan da take yi tana yin shi ne saboda Allah. Bisa yadda ta kira ta bada haƙuri, yayin da shi kuma Aminu J Town ya ƙoƙarin ganin ya kare kansa da mayar da zazzafin martani zuwa ga Ahmad Isa. Ko shakka babu mutane ba su ji daɗin yadda abin ke wakana ba, sakamakon yadda abin ya rikice ya koma cin mutunci. Ahmad Isa ɗin dai ya dai dakatar da duk wani taimako da ake nema, ya ce har sai an kammala wannan bincike sannan an gama wannan kes ɗin. Al'amarin dai yadda abin ya biyo, wasu suna ganin cewa Aminu J Town ɗin fa yana da gaskiya, Ahmad Isa ne dai bai biyo ta hanyar da ya dace ba. To a wannan mataki muke ganin cewa ya kamata a kai zuciya nesa domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma dai bari ba ku dama ku saurari hirar da aka yi yau wanda shi Ahmad Isa ya fitar a yau dangane da al'amarin nema wa Husaina Ilyas taimako.
Jama'a, na dawo da Husaina matar Seaman Abbas, matar da aka zalunce ta, aka zalunci mijinta, wanda ba ta da kwanciya hankali, wanda aka kulle mijinta shekara 6 yana kulle har ya kai ga ya haukace, ya samu taɓin hankali. Ba a prison ba, a gadrum ɗin sojoji. Cosmate ɗin shi sun zo sun ce Navy ba su da hannu a wannan abin. Cewan shi MS Abbas da yake shi ba Navy ba ne, soja ne. MS Adamu, thank you, MS Adamu shi ya yi wannan abin. Kuma labaran da muka samu akan MS Adamu ba su da kyau ko kaɗan. Waɗanda suka, akwai wanda ma ya ce shi MS Adamu ya taɓa sa an kulle limamin masallacin Juma'a saboda wai a yadda aka ce mana ya ce a jira shi kafin a yi sallan Juma'a a bariki. Har lokaci ya nemi ƙurewa, liman ya tada sallah a yanda muka samu labari. Ga wasu labaru daban-daban daga Mando inda ya fara zama. Amma duk wannan ba shine damuwa na ba. Baiwa Allah nan ta gama kai kuka duk inda ya kamata ta kai kuka. Akwai sanatan da har ta je ta riƙe kafan shi tana kuka, ya yakice kafan shi ya bata guri. Duk bata faɗi a nan ba. Akwai abubuwan da na ce kada ta faɗi, saboda shi faɗin ma bai da amfani. Kawai tun da Allah ya kawo ta nan, roƙonmu ga Allah shine a sako mijinta. Baiwa Allah nan ba ta zo domin a tara mata kuɗi ba. Na san labarinta akwai tausayawa, akwai abubuwan tausayawa a cikin labarinta, kuma mutane da yawa sun yi yunƙurin duk yadda za su taimaka mata da kuɗi. Akwai halin da mutum ke shiga, kuɗi ba yi da amfani gare shi. Ba lauya muka ce za mu ɗauka aka rasa kuɗin ɗaukan lauya ba. Ba rashin lafiya ne take fama da shi da ake neman kuɗin asibiti ba. Matan nan abin da ya kawo ta, yadda za a saki mijinta da aka kulle shekara 6, shekara ɗaya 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 guda 6, har 'ya'yanta guda biyu suka mutu, Wulakanci ya kai wulakanci. Ɗan ‘ya'yan da ta haifa jinin wannan Seaman Abbas ɗin, ta je asibitin da matan abokan aikin mijinta suke zuwa ana duba 'ya'yansu, ita ta je an ƙi kula ta, haɗa na farko ya mutu, na biyu ya zo ya mutu bayan sati 2 tsakani. Baiwa Allah nan abinci wannan in na bata, wallahi da ƙyar take yadda ta ci abinci, sai na nuna ɓacin raina take yadda ta ci abinci. Wannan baiwa Allah ba abin a tausaya mata ba ne? Sai aka wayi gari wa'yansu da Allah ya sa abin ya taɓi rayuwarsu suka ji abin ya sosa masa rai ba ta daɗi ba, sun taya ta baƙin cikin wannan abin, suke ganin watakila in aka taimaka mata da kuɗi za ta ɗan ƙara samun sauƙin rayuwa. Suka yi yunƙuri. Ina wannan baiwa Allah da take aiki da Arewa 24, wanda nake mutane suka yi mata shaida nagari, suka ce ai mutum ya kirki ce. In fact suna a taƙaice ma suna kokwanton in ma wannan page ɗin nata ne. Ni me sunanta ne ko baiwa Allah nan?
Fauziya.
Fauziya wane? Dajiya in kana kusa. Eh?
Fauziya D. Suleiman.
Fauziya D. Suleiman. Da ike ita wannan ta more tarbiya. Ta kuma tana da hankali. Jiya akwai wani bawan Allah da ake kira Waziri Wash. A Kaduna yake, amma aiki ya kai shi Kano. Yana tare da Arewa 24. Ta bi ta hanyar shi ta buga min waya don ta nemi ya ba ta lamba na. Ta ce a'a, ya ce ya ba ta lamba. Ya ce a'a, ba zai ba da lamba ba. Sai ta bugo ta wayan shi, na ɗauka, muka gaisa, sai ya ce ai Fauziya D. Suleiman ce take so ta yi magana da ni. Na ansa waya, na ɗauka ita ma za ta zaƙe ta yi abin da wannan yaron ya yi. Ta fara da ba da haƙuri. Ta ce ita mutane ne suka yi ta tagin ɗinta a kan ita ma ta ce wani abu kuma a san yadda za a taimaka wa matan nan. Ta ce gaskiya ta yi kuskure da bata tuntuɓi matar ba, bata tuntuɓe mu ba. Don Allah a yi haƙuri. Baiwa Allah mutum mai kirki, don Allah mu tafa mata don Allah. Ta ce kuma a yanzu haka da muke magana akwai naira 2,100,000 da aka riga aka tara. Ta ce muna yin magana akan cewa ba da yawonta aka ce a tara kuɗi ba, ita abin da ya kawo ta haƙƙin mijinta a sako shi. Ta ce ana faɗi, ta je ta yi shashare wanda tura ke kira deleting, ta yi deleting duka post ɗin da ta yi. Ta ce yanzu akwai 2,100,000. Na ce to ta bari zan yi wa Husaina magana, ta yi haƙuri ta anshi kuɗin daga gare ta. Husaina, na miki magana ko ban miki magana ba? Na baki haƙuri? Malama, na miki magana ko ban miki magana ba?
Ka mun magana.
Na roƙe ki na ce don Allah ko ba za ki anshi kuɗi hannun kowa ba. Ita wannan nan Fauziya wani? D. Suleiman, ki yi haƙuri ki anshi kuɗin hannunta ko ban ce miki ba?
Ka gaya mun.
Daga baya na kira shi Waziri da daddare na ce mishi na gaya ma Husaina ta yadda, na roƙe ta ta yadda, amma ba za a anshi kuɗin nan ba Sai mun yi sanarwa jama'a su tabbatar da cewa kuɗin da ya zo daga gare ta shine Husaina, shine kaɗai kuɗin da Husaina za ta karɓa. To sai na ji an ce wannan yaron ya je yana zagi na on air, ya yi bidiyo, ya yi makala odiyon da ya kira baiwa Allah nan bayan ya yi ƙarya ranan da ya kira ɗin nan da ya ce wai ya yi magana da ita, ya yi magana da ‘yar uwata, ‘yar uwata ta haɗa ta da ita suka yi magana a tara kuɗi. In za ku je ku bibiye abin da ya faɗi cewa ya da yake wannan abin yanzu ya daina, kuma ya yi insisting duk in ma za a tara kuɗi sai dai a sa a account ɗinta. Sai muka wayi gari muka ji labari yana kan magana ya karyata kanshi cewa yanzu akwai kuɗi 600,000 da nawa a account ɗin shi. To yanzu ya zai da kuɗin? Na ce riƙe. Ni tunda nasiha da na so in mishi ma da na ce in mun haɗu shine bidiyon shi na gani guda ɗaya ne yana ya fito yana cewa wata baiwa Allah in ta mutu babu wanda ya isa ya hana su postin bidiyon ta, babu wanda ya isa. Wato iyayen shi ma ba su isa ba, hukuma ba su isa ba. Duk wanda ka ga a duniya ya ce duk duniya babu wanda ya isa, to ku dibi asalin shi, ku diba shi da kyau. In ya more asali to bai more tarbiya ba. Baka isa ba a duniya. Ko Fir'auna akwai wanda yake mishi magana ya saurare shi, kuma yana sauraron, yana ma uwarsa biyayya, kuma za ta sa shi ya yi dole. Amma kai ka wayi gari kai ba kowa ba, ka tashi ka ce wai duk duniya babu wanda ya isa ya hana ku postin bidiyon ta in ta mutu. Kana da garantin ba za ka riga ta mutuwa ba? Nasiha da na so in mishi kenan. Ta amma tunda kuma in Allah ya da ba zan ƙara magana a kan shi ba, domin bai isa ba. Wannan zance ne ya kawo zance, ina son mutane su gane. A odiyon in kun saurara yana taɓo, amma ya daddage shi ana son a ɓata mishi suna wane ne. Ni ina da interest, akwai wa ina yake, daga ina ya fito, in ba albarkacin TikTok ba wannan wa zai ma san shi? Kai ba ɗan jarida ba. Yaushe ya aske gashin mahaukata? Yaushe ya aske gashin mahaukata? Don Allah waɗanda suke kusa da Aminu J Town su mishi nasiha, su mishi nasiha don Allah ya kiyaye rayuwar nan. Ka yi da kyau ma yaya ka ƙare balle duk takamanka duk wani abin nan ba komai kake ba, ba kowa kake ba. Ana zara ran nan ka zama marigayi, sai ka ji ana gagawa can, an suturta ma a ce gagawan ordinary Ahmad Isa can, daga ni sai abin da na aikata.
Lura da kuma wannan tattauna da aka yi, kacokaf ɗin wasu mutanen sun ba da laifi zuwa ga Ahmad Isa ɗin. Na farko dai tambayan da suke yi, menene laifi idan an ba da gudunmawa a yanzu? Ahmad Isa ɗin ya nuna cewa zai iya yin komai ba tare da an nemi taimako a hannun kowa ba. Wasu kuma suna ganin cewa duk kuskuren nan fa da aka samu daga Husaina Ilyasu ne, sakamakon yadda aka zarge ta da cewa ita ta ba da dama a nemi taimako a sadda aka buƙaci a nema mata. A lokacin da mutane suke ganin cewa a daidai wani lokaci da aka buƙaci a nemi taimako, lokacin da Aminu J Town ya ce ya kira ta, da a wannan lokaci sai ta tattabi Ahmad Isa ɗin Ta bayyana masa cewa fa ga wasu mutane suna ƙoƙarin nema min taimako. Ya kake ganin wannan al'amarin? Da duk wani al'amari bai faru ba, da daga nan sai ta dakatar da kowa. Babu wanda ya isa ya ce ya kira ta yana nema mata taimako da kuma amincewanta. Wannan shine abin da ake ganin cewa kuskure. Ya kamata Husaina Ilyas ta amsa kuskurenta ta kuma nemi afuwan mutane. Amma sakamakon yadda ake ganin ana bayyana abin a media, ana ta tsine-tsine ko kuma fatan sharri zuwa ga wasu, ana ganin wannan al'amari zai iya samun cikas ta hanyar yadda aka ga an karkatar da akalan al'amarin zuwa ga ƙoƙarin faɗa da wasu daga cikin 'yan media. Madadin mu haɗe kanmu baki ɗaya mu gaman ceto wannan baiwa Allah daga cikin halin ta samu kanta, sai muka bige da ƙoƙarin ganin cewa kowa yana so ya kama ɗan uwansa da laifi. Shi dai Ahmad Isa ya kamata a ce ya kai zuciya nesa, bai hukunta kowa da kowa da mummunan niyya ba. Ana ganin kalaman nasa da yi na nuna cewa dukkanin wanda suke neman ma Husaina Ilyas taimako dukkaninsu 'yan damfara ne. Har mutane ma suka fara yi masa maganganun cewa karfa ya haɗa da Fauziya D. Suleiman a ciki. Duk da ya bayyana cewa Fauziya D. Suleiman daga ƙarshe ta kira shi ta kuma nemi afuwarsa, a inda ya bayyana ta a matsayin mata mai tarbiyya, kuma ya nuna duk abin da take dan Allah take yi, kuma ta san ya kamata. Ya bayyana Aminu J Town a matsayin mutumin da bai san ya kamata ba, kuma ya zarge shi da abin da yake zargi na cewa yana amfani da dama ne domin ya azurta kansa. Wannan dai ba shine karan farko da wasu suke zargin Aminu J Town da ƙoƙarin amfani da irin daman nan don azurta kansa ba, duk da kasantuwan galibin mutanen da suke zargin sa ba su kawo shaida kwakwara a ƙasa ba. Sai dai al'amarin da mutane da dama ke kira shine a yi haƙuri a kai zuciya nesa, a fuskanci wannan al'amarin. Dukkaninmu masu kuskure ne, kuma duk masu kuskure idan sun tuba Allah zai gafarta musu. Mukan yi wa Allah ma laifi, bari ma 'yan adam 'yan uwanmu. A wannan mataki aka ga cewa kowane ɓangare akwai nashi kuskuren, duk da dai mutanen da suke nema mata taimakon suna neman taimakon ne galibin su da niyya mai kyau. Akwai mutane da dama ma da suka nema mata taimakon ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Wasu sun tara har 300,000 da wani abu, amma ba su fito sun yi wa jama'a jawabi batun daga bayyanan wannan al'amari ba, kuma su bayyana hanyar da za su bi da wannan kuɗin batun da an nuna ba a buƙatan wannan taimako. Sannan maganar da Ahmad Isa ya ce duk wanda ya bada taimako ya je ya amsa, wasu mutanen ba za su yi amsan taimakon su ba sakamakon yadda suka bada abin ba su sanya za a dawo musu da shi ba. Ya dai fi kyau dai a yi amfani da kuɗaɗen ta wasu hanyoyi don taimakawa al'umma, sannan a zo a fuskanci wannan matsala ta Husaina Ilyas domin ganin an kawo ƙarshen sa cikin zaman lafiya.